Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Honorable Ibrahim Adamu Tiga, jigo a jam'iyyar APC, ya bayyana cewa ya kamata jagororin APC su takawa Ata Fage birki, yana magana kamar ungozoma. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na karuwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Baka isa ka yanke mana hukuncin dan takarar gwamna a Kano a APC ba, Tiga ya gaya wa Ata. Jigo a jam'iyyar APC a jihar Kano, Honorable Ibrahim Adamu Tiga, ya caccaki ƙaramin ministan gidaje na tarayya Honorable Yusuf Abdullahi Ata bisa wasu kalamai da ya yi a baya da suka nuna yadda ya bayyana Sanata Barau Jibrin a matsayin wadda zai yi wa jam'iyyar APC takarar gwamna a zaɓen 2027 mai zuwa. A wata tattaunawa da ɗan uwa Rano TV, Tiga ya yi kira ga jagoran APC da su takawa Ata Fage birki, idan ba haka ba to tabbas za a haifar da rikicin cikin gida a jam'iyyar, domin bai kamata tun yanzu ya fito da ɗan takara ba har sai an jira hukuncin tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Tiga ya kuma kalubalanci Ata da rashin taɓuka abin a zo a gani a karamar hukumar Fagge a babban zaɓen shekarar 2023 da ya gabata, domin kuwa jam'iyyar APC na uku ta zo a zaɓen. To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.